Shafa man a al'aurar ɗa namiji. Da fatan kuna biye da ni. Domin rage raɗaɗin cutar HIV, ana haɗa man kirfar da man habbatus sauda da man kanumfari da man tafarnuwa tare da zuma, a riƙa shan cokali 3 sau 3 kullum tsawon wata 3, a je a sake aunawa. Domin magance amosanin kai, akan haɗa man kirfar da man tafarnuwa a lokacin kwanciya bacci, a wanke kan da ruwan zafi, a shafa haɗin tsawon sati 2. Domin samun ƙarfi a lokacin ibadar aure ga masu matsalar saurin inzali, akan haɗa man da habbatu sauda da man kirfar, a haɗa cokali 3 minti 30 kafin kwanciyar. Masu matsalar sankaran mama, wato breast cancer, za su iya riƙa zuba man kirfa a cikin abinci suna ci tare da shan cokali 2 sau 2 a rana tsawon wata 4. Kaɗan kenan daga fannin kirfat. Allah ya sa mu dace, Allah ka ba mu lafiya madaidaiciya kuma madawwamiya a jikunanmu.
Amin.
Allah ya sa mu dace. To Hajiya Badi'a, ina ganin a faɗi lambobi da za a turo saƙonni. Akwai dai ɗan tsokacin da nake son na yi, amma ki fara faɗa lambobin tukunna.
To ga masu kira kai tsaye za su kira 09022528679, 09022528679, ko 07058202277. Masu kira kai tsaye 07058202277. Sai masu turo saƙo a rubuce ko masu son magana da malama sai su kira 08028586967. Masu son rubuto saƙo a rubuce ko kuma son magana da malama sai su kira 08028586967.
To masha Allah, sai ki fara
karanta saƙo. To wannan ta ce, yawa, wannan ta ce, salam, don Allah ina da ciki, ga sanyi da warin gaba, don Allah a taimaka min, yau na fara jin ku, na gode.
To ina ganin ki kasance mai tsaftace kanki, mara ma magana warin gaba nan abin da tausayawa gaskiya a ciki. Ya kamata mata a mai da hankali wajen kula da kai. Amma maganin sanyi shine ala a gare ki, a canja duka wanduna kuma a ringa yin tsarki sosai da ɗan ruwan ɗumi. Wai sa sabulu a gaba fa ba shine tsarki ba, sabulu ma akwai kashe gaba yake gaskiya. Amma za akwai irin abubuwa sabulan da ake amfani da su na magunguna da Allah da Annabi a kiyaye, amma ki samu maganin sanyi mai kyau mai inganci. Za ki iya tuntuɓar masu inda za ki samu magani mai kyau ki samu, ko kuma ki neme ni a waya.
Wannan ta ce, salam, don Allah malama, matsala ta shine idan muna tare da mijina yana saurin gajiya, don Allah me zan yi masa?
Ta nema masa maganin ƙarfi, ko kuma kai ya zama ɗan gata da yawa, ya nemi maganin ƙarin ƙarfi ta gaya masa.
Wannan ta ce, malama, don Allah shekara ta 43, al'ada ta yana bani matsala, har asibiti na je, a shekara sau 2 nake ganin wata, ya zan yi?
Ina ganin janyewa ya fara yi, ko ta ɗan shekaru sun fara ja, in dai ba wata larura ne da ita ba. In ta je asibiti an duba cikin ta, an yi scanning, duk wani bincike da za a yi mata an tabbatar ba komai, to ina ganin ba wani problem wannan.
Wannan ya ce, ni ne Haladu mijin Mariya, hakika mun gwada maganin sanyinki, mun ga ingancinsa sosai. Matata ta daina warin gaba da zubar farin ruwa, lafiya ta samu, ni kuma na kuma samun ƙarfi da kuzari ta dalilin magungunanki. Da ina tarawa da ita wani ruwa mai wari ke fita a gabana, bana gamsuwa da ita, duk sai na ji na fita a ta fita a raina, sai na ɗauki watanni ban kusance ta ba. Amma yanzu alhamdulillahi komai ya kau, lafiya ta samu har karuwar wani da Mariya. Sai dai fatan Allah ya ƙaro lafiya da nisan kwana, godiya ba za ta ƙare ba, daga Haladu mijin Mariya.
Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya.
Wannan ta ce, salam malama, ina muku fatan alkhairi.
Ni matsalata shine ina fitar da iska ta gabana, ga farin ruwa, ga ɗaukewar ni'ima, a bani shawara.
Ta nemi maganin sanyi, kuma idan ta san ta buɗe ta je ta yi ɗinki.
Wannan ta ce fatan alheri malama. Ni mijina idan ya sadu da ni sai ya ce sai ne masa godiya. In ban ce na gode ba sai ya yi ta yin tsaki.
A'a. Cabɗi ni ba ma taɓa jin irin wannan mijin ba. Ta yi masa godiya sai dai su wa juna godiya. In ya ce ki masa godiya sai in ce ni ma kai mun godiya. Sun biya juna buƙata. A'a. Haka ake yi saboda Allah. Sai ki in ya ce ki masa godiya sai ki ce ni ba za ka yi mun godiya ba, an ya kamata ka yi wa godiya. Ko kuma mi wa juna godiya tunda sun haɗu sun biya juna buƙata sun gamsar da juna wannan suke shi kenan. Amma sai ki ce ni ma ka gode min. In kuma godiya da yake so tunda haka ne in ita za ta kawo zaman lafiyar ki yi haƙuri kawai ki masa. Maza mutanenmu Allah ya kyauta.
Wannan ta ce salam anti, an yi ni lafiya? Ni dai mijina ba ya da kuzari kuma gashi bai damu da neman magani ba. Haka ma sai ya yi wata 2 bai kusance ni ba.
To in ka san kanka ai baka san yanayin matarka ka a shiga haƙinta. Ke kuma ki tai masa nasiha dai akan neman maganin, in dai kin san kina buƙata sosai sai ki ringa gaya masa a hankali a hankali kina cewa, ko kuma ki samu maganin dan na pepper soup ki ringa zuba masa, dan na abinci ki ringa bashi, dan na ruwan shayi mara madaran nan duk da ake yi ki dan ringa hada masa kina cewa sha wannan ka dan ƙara kwari da sauransu. In ma ba zai sha ba ki dan ringa sa masa abinci da ko ba zai fahimta ba, tunda ke kanki zaki taimaka a dan kaɗan kaɗan. In Allah ya yarda sai ki ga an wannan.
Wannan ta ce salam anti, ni mijina yana so na, yana tattali na, amma ina da kishiya amma ba ta son zaman lafiya. Iyayen mijina kullum in na kai musu ƙara sai mahaifiyar mijina ta ce min duk abin da ta yi min in rama, amma yanzu ko tsakar gida ba ta bari na na fito. Don Allah ki ban shawara.
To ai tunda mijinki yana son ki yana tattalin ki ba sai ta je ta abinta ba. Kuma sannan in ta miki ma kar ki rama, ki rabu da ita, ki ta karatun Qur'ani, ki ja yaranki a jiki, ki ci gaba da kyautata wa mijinki. In ta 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 ga ba ki rama ta gaji za ta daina ne. Ki fito tsakar gida, gidan mijinki ne, gidan mijinta ne, ki wata duk dai tsiya ba ta zuwa kawai ta rufe miki, ta rufe ki da duka ba. Ki abinki. In kuma kin san kina mata wani abu da bai dace ba ko tsokana, ke ma ki daina. Allah ya haɗa muku kawunan ku, Allah ya daidaita.
Wannan ta ce salam malama, barka da aiki. Malama, dan Allah ki taimaka min da maganin ciwon mara. Idan ya zo min har suma nake yi. Dangin mahaifiyata sun yi min magani amma har yanzu bai daina ba, bana iya komai.
To Allah ya sauke, mun farfada amma lokacin za a kuma faɗa.
Wannan ta ce malama barkanku da rana, dan Allah malama idan ina jin sha'awa ciki na ne yake min ciwo, dan Allah ko akwai magani?
Okay. To sai dai ta ringa shan ko kanwa ko ɗan lemon tsami haka.
Wannan ta ce malama kuna faɗan laifin maza, amma wallahi akwai wasu matan cutar da suke yi wa mazajensu ta wuce misali, sai dai su yi haƙuri da su kawai, musamman idan su biyu ne, wai tun da ka yi mata kishiya to kai ba adali ba ne, rashin mutunci iri-iri don kawai ta gallaza maka.
Haka ne sosai kuwa akwai su. Kuma kafin mu fara ko mu faɗi laifin mazan, ina ganin na matan muka faɗa. Duk wannan bayanin da kai in namiji ne kai mun yi shi a baya, kuma duk mun fito da irin wannan laifukan mun ja musu kunne. A fahimta ta matan sun ji kira kuma suna gyarawa. Shi yasa yanzu muka dawo kan mazan, saboda kafin namiji ɗaya ya kira mu ya gaya mana laifin macen, mata dubu sun kira mu sun gaya mana laifin matan. Kuma gaskiya iya bincike wani abu muna gani muna kasancewa jiyau. Abin da yasa za ku ga muna yawan faɗan laifin mu kuma har mu zo nan mu faɗa mu yi abu. Wata matan ma in ta zo gida ta same mu, mukan ce ta kira mijin ko mu so mu masa nasiha. In kuka ji kalmar da zai gaya matan bai san tana gaban mu ba, da irin wulakancin da cin mutuncin da ake mu muka san abin da muke ji kuma muke gani. Shi yasa mu kusan ganau ne a al'amarin ba jiyau ba. A iyakacin biki ba da ka muke yin al'amarin ba. Muna so ma wani abin barin ga haɗa su muna sasanta su, to wani al'amarin ba yiwa. Kuma akwai adalan maza da idan muka haɗa sun kuma suna ji kuma suna dainawa.
Wani ma shi zai ɗauko
Akwai wani kuma shi zai ɗauko ta ya ce a yi mata nasiha. Akwai kuma namijin da idan ransa ya ɓaci ya ce wallahi za a ga mata ta ce za a bugo waya a gaya mana, sai ya ta ba da haƙuri ya ce ya daina.
Ka a zo a faɗe shi
Akwai ka a zo a faɗe shi ma a gidan rediyo. Akwai kuma namijin da shi kuma idan suka zo ko kuma na ce masa ina neman sa, idan ya zo ya same ni aka yi masa nasiha aka ba shi haƙuri, za ku ga ya kwanta ya menene shikenan. Za ku ga in na kira ta da in jiya zai ce maka matsalar ta kau.
Saboda haka duk abin da muka yi muna yin sa cikin bincike, ba kuma da ka muke yin abin muke yi ba.
Ba wai da ka ake faɗi ba ko son zuciya ko
Don haka duk abin da muke muna wannan ɗinsa.
Ina ga sai dai mu fara ansa waya saboda yanayin lokacin.
Amma na son mu rage tambayoyi na amma Eh, da na so mu amsa tambayoyin ma mu rabu da wayar, amma dai bari a yi wayar.
Akwai tambayoyi fa. To
Wallahi saboda muna da tambayoyi da yawa.
To wannan ta ce, salam malama, ya aiki, Allah ya taimaka. In na zo gidanki zan samu duk waɗannan magungunan a gurinki?
Eh, za ta samu, muna badawa.
Wannan ta ce, salam malama, ya aiki, Allah ya yi miki jagoranci. Malama, shawara nake nema, ni budurwata za a kawo min kuɗin zance, kuma iyayenta ba sa oke, mace ce, iyayenta ba sa so na, sun fi son wani. Shi kuma wanda suke so ba yanzu zai yi aure ba sai nan da shekara 3. Ya ce min idan ya gama gini har ya tabbatar ok, ya tabbatar min wani gida nake so saboda mun samu fahimtar juna. Kuma shi ya fi bani kulawa da so iyayena da ƙannena, amma wancan wanda zai kawo min kuɗi baya bani kulawa, kuma ya damu ya kawo kuɗin, kuma babu fahimta a tsakaninmu. Malama, ina neman shawara, na gode, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To kaya wancan ba fahimta a tsakaninsu?
Eh.
Wanda ya kawo kuɗin?
Eh, wanda za a yi musu auren ba.
Eh, to kamata yi dai iyayenta su bata wanda take so domin samun nutsuwar yarsu kuma da zaman lafiyar ta, kansu abin da za ta zama bazawara da wuri. Ke kuma baki san abin da iyayenki suka hango baki istihara. In kika istihara kamar su uku kika je abin da ya kwanta miki a zuciyarki, in ma zaɓin iyayenki ne sai ki haƙuri ki bi. Ina ganin shi ne mafi alheri a gare ki. Ki ci gaba.
Ok. To wannan ta ce
To ko mu amsa, na ga kamar lokacin ya ɗan buɗe ko kaɗan ne.
Na ga Lokacin ne.
Eh. Ki kuma faɗa lambobin.
Ok. 09022528679, 09022528679 ko 07058202277.
To, salamu alaikum. Alaiki salam wa rahmatullah.
Ya an yi lafiya?
Lafiya lau.
Ina an fatan alkhairi.
To muna amsawa.
Madalla. Ya jima.
To mun gode.
Mun gode. Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi. Salamu alaikum. Hello, ki ɗaga murya. Ina ganin wannan ba ma jinta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Idan ba kyau kawai za mu ci gaba da amsa Eh, tambayoyinmu ko mu kuma yin tsaraba ko mu amsa tambayoyin.
tambayoyin ba.
Muna ganin ma tambayoyin zai fi.
Yawwa. Sai wannan ta ce, salam, Allah ya ƙara malama lafiya. Dan Allah ki taimaka min da abin da zai ƙara mama na girma saboda.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
Ina ni fatan alkhairi ne ke Allah ya saka da alheri.
To amin, mun gode.
To sai jima, na gode.
To mun gode sosai. Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, wannan ma. Alaiki salam.
Kuni malama.
Ina gajiya?
Na ce malama, dan ana matsala ta ni wace kuma in zan yi al'ada haka sai na sha wahala.
Zuwa ko in yi wata 3 ko 2 ban yi ba.
To ki neme ni a waya.
To. Na gode.
Allah ya sauke. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Lafiya lau.
Salamu alaikum.
Alaikis salam. Ina ganin abin sai a hankali. Ba ma ji. Alaikis salam, alaikis salam, amma ka rage rediyon ka. Ka rage rediyon ka. Yawwa, ka rage rediyon ka. Salamu alaikum. To ki ɗaga muryarki. Lafiya lau. Ki ɗaga murya, ba ma ji. Ba ma ji. Ba ma ji. Ina ganin ko haƙura ba. Alaikum salam.
Sannun ka da ƙoƙari.
Yawwa, sannu ka dai.
Ya fama?
Alhamdulillah.
Allah ya jagora.
Amin ya rabi.
Ban taɓa zaton wannan shirin ba sai a wannan lokaci.
To masha Allah.
Da Allah malama, wannan man da kike magana a kansa, a ina za a same shi?
Me fa?
Wani mai da ke gama bayaninsa a yanzu.
Girfa.
Eh, ka je Islamic chemist, duk Islamic chemist inda ka je zaka samu.
Saboda Allah da gaya mana sunansa, saboda muna dan saurare don mu je mu tuntuba mu samu.
Man kirfa.
Man kirfa ko?
Eh.
To kamar ciwon gaɓoɓi da kike magana, ya ake amfani da shi?
A me?
Na ciwon gaɓoɓi.
Ciwon gaɓoɓi an ce shafawa ake yi.
To.
Yawwa.
Mana miki fatan alheri.
To masha Allah, mun Amin.
Ubangiji Allah ya ba.
Ina ganin za mu haƙura da wayoyin nan haka. Yawwa, lokaci ma ya to zan ɗan yi ƙarin bayani ne. Masu yawan yi min magana ko irin masu cewa suna haɗa maganin ciwon haihuwa ko suna nema ko suna karɓa ko ta ɓangaren mu. To duk mai son maganin haihuwa ya sani, idan kina da matsalar infection, kina zubar farin ruwa ko ƙaiƙayin gaba ko ƙuraje, duk maganin haihuwa duk zaki je ki nemi maganin haihuwa ba zai miki ba. Sai kin fara magance ciwon sanyi, infection ɗin da yake jikinki, saboda ciwon sanyi yana toshe mahaifa, yana kawo matsaloli. In ciwon sanyi ya ci ƙarfin ki ko kina da infection, ba za ki karɓi maganin haihuwa duk inda za ki je ki yi shi, ko irin wanda muke faɗa ki haɗa da kanku. Ba za ki je ki ce za ki haɗa maganin haihuwa ko ki sayi maganin haihuwa ko ki samu a wani gurin ko ma a ina ne ko a guri na ne, ba ki je ki samu ya miki ba. Sai kin fara shan maganin sanyi tukunna, kin wa kanki sabis, kin wanke mara, kin yi wa kanki maganin sanyi, kin tabbatar baki da sanyi, sannan kika sha maganin haihuwa sannan zai miki. Sannan kuma idan kina da ciwon mara irin na wata watan nan, ko kuma haka kawai kina yin ciwon mara, to shi ma sai kin fara shan maganin ciwon mara, kin daina wannan ciwon mara, sannan zaki maganin haihuwa. Saboda haka duk mai son haihuwa ko mai buƙatar ya sha maganin haihuwa, to ya tabbatar ya magance matsalar da take tare da shi, ciwon mara ko ciwon sanyi. Idan ma karin mahaifa ne da kai, ka je ka fara samun maganin karin mahaifa, ko ka je asibiti, ko dai ka yi abin da ya dace a kansa, ka san ka da matsalar da take jikinka. Allah ya wadace mu da lafiya baki ɗaya, Allah ya ba mu dawwammamiyar lafiya a jikunan mu, kai mana maganin matsalolin mu. Ina ganin kamar lokaci yayi. A madadin shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir da mai taimaka masa Nusaiba Adam Muhammad, sai wadda ta sada ni da ku Ubaida Muhammad Lawan Gawuna, da wacce ta taimaka min Badiya Abubakar Nuhu, ni Umma Suleiman Sha'abu yan awaki da na shirya, Anti Baby da na shirya na gabatar, nake cewa sai wani makon idan Allah ya nuna mana.
Ga Anti Bebu ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce.